Imani na gaskiya, ba imani na bogi ba, ba imani irin na munafukai ba. Saboda akwai waɗanda za su ce sun yi imani, amma yadda suka shigo haka suka fita. Wa idza laqukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi. Allah ce akwai wanda in suka zo za su ce muku mun yi imani, amma da kafirci suka shigo kuma da shi suka fito. Don haka wannan maganar ta cewa sun ce mun yi imani ƙarya suke yi. Qul amantu billahi qawla haqqin wa sidq. Kace na yi imani da Allah, kana nufin da gaske kuma kana nufi har cikin zuciyarka da ikhlasi. Qul amantu billah ya shafi a cikin zuciyarka ka faɗi imanin, sannan a harshenka kuma ka furta shi. Idan bakinka ya ce ka yi imani, amma bai shiga cikin zuciyarka ba, to baka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba na ƙul amantu billah. Su ne waɗanda qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Waɗanda za su ce mun yi imani a bakinsu, amma imanin bai shiga zuciyarsu ba. Don haka ƙul amantu billah, ka ce na yi imani da Allah, kana nufi zance na gaskiya tun daga zuciyarka. Ƙul amantu billahi min qalbika, thumma qul amantu billahi min lisanik. Ka ce na yi imani da Allah irin imani na masu gaskiya. Sannan kuma idan za ka ce ka yi imani da Allah, ka faɗa a yanzu, kar ka bari sai ka makara. Akwai waɗanda idan sun ce sun yi imanin ma ba za a karɓa ba. Falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana. Duk imanin da aka makara ba a yi a lokacin da ya dace ba, bai a shiga cikin qul amantu billahi ba. Yanzu ne da ya ce ka ce so ka faɗa tun yanzu, kar ka jira a zo lokacin da sai ka ga mala'ika kafin ka zo ka ce amantu. A'a, an gwada haka akan Fir'auna ya faɗi, kai ma za ka faɗi. Hatta idza adrakahu al-gharaqu qala amantu. Sai da ya ga halaka ta zo zai dulmuya a ruwa, sai ya ce na yi imani. Annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila. Su banu Isra'ilan nasu yayi saboda amanat, su riga sun yi imani tun da. Shi kuma yanzu ya ce amantu, shi yasa Allah ce al'ana, sai yanzu zaka yi, shi yasa bai yi amfani ba. Don haka qul amantu, qul qawlal imani, qul qawlal imani al'an al'an. Ka faɗa a yanzu, kar ka bari sai an makara. Sannan in za ka faɗa, ka faɗa daga zuciyarka. Sannan ya stalzim qawlal lisan, a harshen ka ma sai ka faɗa. Wanda ya nuna mumini duk inda yake baya kunyar cewa ni mai imani ne. Kuma duk mumini baya ɓoye-ɓoye, baya rufa-rufa akan maganar imani, saboda mafi tsadan abin da yake riƙe da shi shine imanin. Mutumin da ke riƙe da kaya mai tsada kuwa yana alfaharin nunawa a gaban wanda ke da nasa mai arha, ballantana wanda bai da komi ba, don ba a gane naka na da tsada ba har sai ka bayyana. To mai imani ku shi yafi kowa kaya mai tsada. Shi yasa masu imani, ko da imanin nasu idan sun faɗa zai sa su wahala, haka za su faɗa. Kuma sun faɗan sun wahalan, amma bai sa su sun daina imanin ba. Shi yasa Allah ya ce, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. An wahal da su ne kawai saboda sun yi imani. Ai ba wai sun yi a ransu ba ne, sun faɗa ne.
Inda sun ɓoye a ransu ba su faɗa ba, ba amma san sun yi ba, amma sai suka faɗa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul amantu billah, ka faɗa. Idan mutum ya riƙe imani a ransa zalla, bai faɗa a harshensa ba, to imaninsa bai cika ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul, sai ka faɗa. Idan mutum ya ga wani abu na addinin musulunci sai ya bashi sha'awa, shi ba musulmi ba ne, sai ya ji a ransa ya karɓa wannan Allahn da ake faɗa da gaske ne, ya yi imani da shi. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake faɗa da gaske ne, ya yi imani da shi. Wannan alƙur'anin ya yi imani da shi, amma bai faɗa ba, to bai musulunta ba, ya yi niyyar musulunta ne. Shi yasa mutum da yawa in ya zo musulunta, za ka ji ya ce da kai, ai ba yanzu ne ya ƙudurta cewa zai musulunta ba, ya daɗe, ya gane tuntunin, ya gamsu, yau ne Allah ya sa ya faɗa, to sai yau ɗin ne ya musulunta, saboda sai yau ya yi ƙul amantu billah. Don haka abin da za ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi tsada, wanda baka buƙatar ka tambayi kowa, shine ka ji ya ce da kai ka yi imani. Duk abin da za ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa wani daga cikin shawarwari, ai suna da yawa. Yadda ake ibada ya koya wa mutane, yadda ake mu'amala da mutane ya koya wa mutane, yadda ake aure ya koya wa mutane, yadda ake shugabanci, yadda ake alƙalanci, kai har yadda ake sana'a ta taka ta rayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba inda bai taba ya koya maka ba, amma tambayar da yayi, amma amsar da ya bayar wanda la yusalu anhu ghayruhu, shine wannan qul amantu billah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi maganganu akan aure wanda ta yiwu wata shawarar ka bukaci kuma wani daban bayan ka ji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda hali irin na matarka sai an samu likitan ƙwaƙwalwa. Wata matsalar ta ɗanka ta yiwu ba a hadisi za ka nema ba, sai ka je ka nemi wanzam kafin ya warware. Wata matsalar ta shugabanku, sawa'un a ƙololuwa ko a tsakiya ko a ƙasa, ba za a warware ba sai an je kotu. Kaga wannan za a ji daga manzan Allah sallallahu alaihi kuma za a ji daga waninsa, amma in kana son maganar da sai a wurin manzan Allah kawai za a ji, kuma in an ji nasa ba a neman jin na kowa, to maganar imani, qul amantu billah. Duk inda zaka ji wani abu akan imani, in ba daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi ka ji ba, to ba imanin ba ne, sai in ya dace da irin nasa. Amma zaka iya jin magana a harkar gona, a harkar kiwon lafiya, a harkar dokoki, a harkar zamantakewa, wanda ba a ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, kuma wanda ya faɗan yayi daidai. Amma in magana ne akan imani, to la yus'alu anhu ahadun ghairu. Shi yasa wasu suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, mu a nan Madina ga abin da muke yi, mun ƙware akan harkar noman dabino, amma idan dabino ana so ta yi ‘ya'ya sai an yi mata abin da ake ce kilili a ta'bir, irin wannan abin da ake na aure, a ɗauki abin wannan aje a sawa wannan sai ta yi ‘ya'ya. Sai suka ce za mu iya ci gaba da wannan, so da abin ya musu kamar ya me alaƙa tsakanin abin da aka ɗauko a yi barbara wa wannan, anya ba camfi ba ne? Sai suka ce masa mu ci gaba, sai ce ku daina. Sallallahu alaihi wasallam ce ko ba ku yi ba Allah zai ba ta yaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake ba da amsa, ba yana ba da amsa ba ne a matsayin manomi, yana ba da amsa ne a matsayinsa na annabi. Don haka shi ba manomi ba ne, ba harkarsa ba ce. Tambayar ba akan imani ba ne, Sai aka tambaye shi, sai ce ku bari, sai suka bari, sai dabino ya ƙi aya. Sai suka dawo suka ce ya Rasulallah, mun tambaye ka tambayar da za mu iya tambayar wani daban ba kai ba, amma ba mu samu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce ku je ku ci gaba da yin abunku, antum a'lamu bi umuri dunyakum. In ana maganar duniya kar ku rinka kawo mun, saboda ni ba harkar duniya na kware ba, na kware ne a harkar lahira. Qul amantu billah. Harkar imani wannan ka zo ka tambaye ni, la yus'alu anhu ahadun ghairi, ba wanda za a tambaye shi ba ni ba, kuma a ci amsar. Ni kuma in aka ce na yi kuskure to duk duniya ba wanda zai yi daidai. Don haka ni bana kuskure a nan saboda saƙon Allah ne zuwa ga halitta. Amma harkar gona ba harka ta bace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam za a zo harkoki da yawa na duniya, idan ya ba da shawari nasa wani lokaci sai ya kuskure saboda ɗan adam ne, amma bai taɓa kuskure akan saƙon Allah ba. Saƙonnin Allah baya kuskure, shi nan ma'asumi ne. Amma akan al'amuran duniya shi ɗan adam ne. Qul inna ma ana basharun mislukum. Ɗan adam ko dole ya kuskure akan harkar duniya. Abin da yasa ba zai har kuskure akan harkar addini ba, saboda in huwa illa wahyun yuha, Allah baya kuskure, kuma Allah ne yake ce ka faɗa. Amma in maganar duniya ne yana iya faɗa akan ra'ayinsa. Ina fata ana fahimta. Aka zo za a yi yaƙi, yaƙin Badar. Salman Alfarisi lokacin ya musulunta yana sabo, ga inda zai amfani wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bar garinsu tun daga Farisa, ya yi tafiya mai nisa, ya je Sham, duk yana neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai sa ya samu ganinsa ba, sai da Annabi ya yi hijira har ya zo Madina, shi kuma ya sake takowa daga Sham ɗin aka zo Madina kafin ya yi ido huɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na sha wahala a duniya, na yi doguwar tafiya, ba abin da ban yi ba tun ina matsayin ɗan sarki har sai da na zama bawa saboda neman ka. Yau gashi Allah ya haɗa ni da kai. Sai karɓi kalmar shahada a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To ga ranarsa ta zo, an zo yaƙi. Su a garinsu sun saba da yaƙi, sun saba da sanin dabarbarun yaƙi, shi yasa ƙasar su ta zama empire a duniya. Nan kuma Annabi sallallahu alaihi yanzu ya fara kafa ƙasa. Yaƙin farko kenan da zai jagoranta, in dai da kansa ne, shine yaƙin Badar. An zo an tsaya an ja daga, Annabi ya tsaya a daidai nan, sai Salmanu ya ce Allah ne ya ce a tsaya a nan? Ya ce a'a ba Allah ba ne, ni ne na ga ya dace a tsaya a nan. Sai ce falaisa hadar ra'ayi, nan bai yi daidai ba ya Rasulallah. Sai manzon Allah sai ya ce masa to yaya kace? Sai ce a koma can, saboda in dai strategy ne na yaƙi a irin zamanin su a lokacin, duk wanda ya samu daman kama ruwa to ya kama tungar yaƙi. Ya ce mu je mu tsaya a inda zai zama tsakaninmu da ruwa, mu muke tsakaninsu da ruwa, amma ka tsaya a nan suna da isasshen da za su rinka samun ruwa kuma su yi ƙarfi, kuma daga baya in suka matso za su kewaye ruwan, mu kuma ƙishin ruwa ma sai ya iya sa mutanenmu, amma mu je mu tare ruwan, mu muna da shi mu ɗebo mu sha a gaba, su kuma mun hana su, ƙishin ruwa ma zai sa su yi yaushi ta yadda in mun zo sai dai a sare fadarbar riqab. Sai manzon Allah ya ce wannan ra'ayi ar-ra'yu ra'yu Salman. Ya ce sai Salman. Ana maganar imani ne? Inda maganar imani ne la yus'alu anhu ahadun ghairu. Shi yasa ya ce ka gaya mun maganar da bazan tambayi kowa ba bayan ka. Sai ce da shi qul amantu billah, maganar da baka buƙatar ka je a wurin kowa, idan ka je a wurina shine ka riƙe imani, ka faɗi kalmar imani a zuciyarka, ka faɗi kalmar imani a harshenka. Jama'a mun fahimta? Mun faɗi kalmar imani? Alhamdulillah. Allah ya ce mana dukkanmu mu faɗa ƙulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asba.
Sannan a ɗaiɗaikunmu Allah ya sake ce ƙul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim. Don haka dukkanmu mu faɗa cewa mun yi imani da Allah yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Jama'a, mun yi imani da Allah? Sannan abu na gaba sai ce thumma istaqim, sannan sai kai istiqama. Wal istiqamatu hiya thabatu wad dawamu ala shay. Mutum ya tsaya akan abu, ya dawwama akai, ba zai jijjiga ba, kuma ta yadda in yana tafiya ba zai kauce ba, domin daga istiqama ne aka samu ihdinas siratal mustaqim, as-siratus sawi, as-siratul qawim, hanya guda ɗaya. Wannan shine istiqama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ce to fa ka tsaya, kar ka ce kuma abin da za ka yi daga baya ya saba abin da ka ce. Ka yi abin da yake nuna ka yi imani, shine sun mastaqim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inda mutane za su tsaya akan istiqama, to da za su tsallaka har sai sun je aljanna. Wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaka. Sannan istiqama, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka bi shi dukkansu su tsaya akan istiqama in sun ce sun yi imani. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Allah ce ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka, da dukkan waɗanda suka tuba tare da kai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce thumma staqim, yana nufi thumma staqim kama staqamtu, ni ma na tsaya, don haka kai ma ka tsaya. Saboda da ni Allah ya fara cewa in tsaya, fastaqim kama umirta, sannan kuma aka ce wa man taba ma'aka, don haka kai ma thumma staqim, sai ka tsaya. Wannan istiqama ita take tabbatar da alamar mutum imaninsa da gaske yake yi. Ita take raba tsakanin imanin mumini da imanin munafiki. Imanin munafiki ba ikhlasi kuma babu istiqama. Ikhlasi shine ya faɗa da gaske, wannan mun gama da shi a baya, shine wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufr. Shine zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Amma istiqama inda ya raba tsakanin imanin mumini na gaske da munafiki shine shi mumini na gaske yana yin aiki iya ƙarfinsa, iya gwargwadon iyawarsa, baya nuna kasala. Amma shi munafiki yana da wato kasala da ragwanci, wannan shine rashin istiqama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bambanta da munafiki. Su munafikai imaninsu na bogi ne, sannan ba istiqama. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Kaga ba qul amantu billahi kenan. Wa idza qamu ila salati qamu kusala, babu istiqama kenan. Saboda ba su tsaya ba akan ibadar. Sun ce sun yi imani, amma an zo sallah sai su tsaya a cikin kasala. Yura'una nasa, suna yi ne don mutane su ga suna sallah, amma inda ba kowa ba ma za su yi sallar ba. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa tuna Allah sai kaɗan. Sun fi tuna harkokin duniya, sannan in ka ji sun ambaci Allah a inda Allah za su yi amfani da shi don su samu wata maslaha ta duniya ne. Kaga ba istiqama kenan. Muzabzabina baina zalik, suna kai kawo a tsakanin imani da kafirci, a tsakanin aiki da rashin aiki, a tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan kakkaucewa da suke yi Su buga ta nan, su buga ta can. Wannan shine rashin istiqama. Shi yasa ba za su tsaya a hanya ɗaya ba, a'a, za su taɓa ta nan, za su taɓa ta nan. Idan suna tare da ku, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Kaga muzabzabina, wannan shine rashin istiqama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai imaninka ya zama na gaskiya, thumma istaqim, ka tsaya, ka daidaita. Sannan wannan istiqama ita ce take raba tsakanin wanda ya yi imani kuma ya ci gaba da imani har ya mutu, da wanda ya yi imani daga bayan ridda. Saboda inda Annabi sallallahu ya ce qul amantu billahi sai ya shiru, to wanda ya ridda ma ya shiga ciki. Sai ce thumma staqim, ka tsaya, ka daidaita, ka ci gaba da yadda ka ce a yanzu ya zama har zuwa ranar da zaka mutu. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kaga wa'bud rabbaka, qul amantu billah hatta ya'tiyaka al-yaqin thumma istaqim. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ko da an samu mutum yayi imani sai yayi ridda, sai ya sake imani kuma yayi ridda, in dai sun mastaqim ya samu ƙarshen har zuwa a ƙarshe daidai lokacin da za a mutu, an mutu ne akan istiqama, to Allah zai yafe wa mutum kuma zai iya samun aljanna. Ko da mutum kafirci ya riƙa yi a tsakani, in dai a ƙarshen musulunci ne ya cika da shi, to an samu istiqama. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran, shine lam yakunillahu liyaghfira lahum. Malam Abdurrahman bin Nasir Sa'ad ya ce wata hikima ta Ubangiji a nan shine da Allah ya zo faɗan waɗanda Allah ba zai gafarta musu ba, sai ya cika da waɗanda sun kai ƙarshen a kafirci ne, duk da sun fara da imani ne. Ai innal ladina amanu ya fara cewa kafin sun kafaru, thumma amanu, sun sake dawa musuluncin, thumma kafaru, sai ya shiru daga nan, yana nufi thumma kafaru wa matu wa hum kuffar, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Baqara, a cikin suratul Ali Imran. In dai suka mutu akan kafirci, to wannan lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila, Allah ba zai taba gafarta musu ba. Amma inda da suka yi innal ladhina amanu, suka yi thumma kafaru thumma amanu, sai Allah ya yi shiru, su suka yi shiru suka tsaya a ƙarshen an samu thumma istaqamu, to wallahi wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaka. Don haka istiqama tana nufin yaya ka ƙare ba yaya ka fara ba. Thumma istaqim, ka tsaya kyam, ka daidaita har zuwa ƙarshen rayuwarka. Sannan wannan maganar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana nuna mana wato haɗarin da rayuwar mu ke ciki. Saboda shedan baya hana ka cewa qalu amanna, amma yana hana ka istiqama ne. Wannan shedan din ba ƙaramin fitina ba ne gare mu wallah. Inna shaytana lakum adu. Allah ya ce haƙiƙa shedan babban abokin adawar ku ne. Kana da abokin adawa a cikin ƴan uwanka, kana da abokin adawa a cikin matanka, kana da abokin adawa a cikin ƴaƴanka, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Kana da abokin adawa a siyasa, kana da abokin adawa a cikin sa'o'inka wanda yana gani ka samu abu kaza, amma wallahi baka da abokin adawa na haƙiƙa kamar shedan. Duk waɗannan wasa ne a wajen adawa da kai. Babban abokin adawarka shine shedan, saboda yana hana ka istiqama. Shi yasa ya kai munafukai wuta, ba don ya hana su cewa qul amantu billahi ba, ya hana su istiqama ne.
Suna muzabzabina baina zalika. Kuma Allah ya yarda da cewa munafukai imaninsu na farkon yayi, sun ɓata shi ne daga baya. Shi yasa Allah ya ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Allah ya yarda da cewa na farkon imani ne, amma saboda ba istiqama sai imanin ya rushe. Ashe ana iya yin imani kuma a kafirce masa. Shi yasa Allah ce wa man yakfur bil iman faqad habita amalu. Duk wanda yayi imani sai zai kafirce da shi, to aikinsa ya lashe, ya ɓaci gaba ɗaya na bayan. Don haka idan babu istiqama, qul amantu billahi ka bai maka amfani ba. Qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah, sannan ka daidaita akan imaninka, ka tsaya akan imaninka. Ta yaya ake daidaita akan imani? Shine ya zama a ga alamomin imani a aikinka, alamomin imani su tabbata a cikin zuciyarka, alamomin imani su bayyana a siffarka. A cikin zuciyarka ya zama akwai imani. Duk wanda yake da imani na gaskiya a zuciyarsa ya sani ai. Mu ba za mu iya sanin wane da wane da wane imaninsu na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba, amma wallahi in imanin mutum na ƙarya ne shi ya sani. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Mutum da kansa ya shaida cewa shi kafiri ne, ya sani. Shine wanda yake da imanin da nake na bogi, irin imanin munafukai, wanda shi bukatarsa shine imani ya zama masa shamaki daga kar ya zama kuna tsangwamarsa. A'a, ku yarda da cewa za ku bashi aure, ku yarda da cewa za ku binne shi a makabartan musulmi, ku yarda da cewa za ku rinka kiransa musulmi. Shi kawai identity yake so. Ku yarda da cewa in ya tsaya takara za ku zaɓe shi saboda shi musulmi ne. Amma a cikin zuciyarsa, walamma yadkhulul imanu fi qulubihim, zuciyar imanin bai shiga ciki ba. To me ya hana wannan shine rashin istiqama. Haka mutum, ma'anar istiqama shine tsayawa akan imani na gaskiya. Sannan abu na biyu shine yin aiki da imani wato a cikin ayyukanka na gabbai. Saboda duk wanda ya ce ya yi imani zalla amma bai yi aiki da imanin ba, to wannan bai yi istiqama ba. Bai yi istiqama ba. Dole sai an haɗa tare da aiki. Shi yasa Allah ya rinka kiran imani da sunan aiki, ya rinka kiran ayyuka da sunan imani. Allah Maɗaukakin sarki yana magana akan sallah, amma sai kira ta da suna imani. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. A can gaba sai Allah ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi lara'ufur rahim. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, bima'ana wa ma kana Allahu liyudhi'a salatakum ila al-masjidil aqsa. Sallar da kuka yi a baya Allah ba zai tozarta muku ita ba. Saboda haka imani bai cika imani ba sai an ga sallah. Shi yasa Allah ya kira ta da suna sallah. Shi yasa Allah ya kira sallah da suna imani. To ballantana sauran ayyuka waɗanda suke bin sallah a baya wajen daraja da girma da muhimmanci. Don haka in ka ce ka yi imani, istiƙamarka ita ce a gani a ƙasa, ka yi aiki sosai. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum. Ku yi aikin da Allah zai gani ya yaba ya yarda da cewa wannan aikin ya kai abin da za a kira shi imani.
Sannan kuma bayan haka yana daga cikin istiqama shine ka taimaki harkar imani. Kai ka yi aikin kuma ka taimaki harkar aikin ta hanyar jawo waɗansu su ma su yi, ta hanyar yin difa'i akan imanin da aƙidar, ta hanyar ka sadaukar da ranka cewa kana iya mutuwa akan wannan kalma ta imani da kuma yin aiki da imani. Wannan shine istiqama. Tun daga zuci ya fito harshe aka faɗa, ya fito gaba aka aikata, to kuma har aka sadaukar da gabar cewa ana iya mutuwa akan wannan aikin. Shi yasa Allah ya ɗora bayan imani sai ce sai an yi da'awa zuwa ga imani. Illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sai mutum yayi haƙuri akan wannan imanin, sai mutum yayi kira zuwa ga imanin kafin imani yake tabbata ya zama akwai istiqama akai. Wannan shine abin da ake nufi istiqama jama'a. Mu riƙe wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai zama da gaske ne mun yi qul amantu billah thumma istaqim. Gabar zance ta ƙarshe ita ce menene wato garaɓasa da romon da ke cikin qul amantu billahi thumma istaqim? Da ya ce ba zan tambayi wani ba bayanka, yana nufi idan fa akwai wani abu na sakamako to ba inda zan samu wannan sakamakon sama da nan. Sannan abin da yake cikinsa kuma ba inda za a bani sai na zo nan. Shine ma'anar la as'alu anhu ahadan ghairan. Sakamakon da yake cikin al-imanu wal istiqama shine abin da Allah madaukakin sarki ya ce, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah ce waɗanda suka yi qul amantu billahi thumma istaqim, shine innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi daga ayoyin Qur'ani ya ciro wannan kalmar, amma a taƙaice qul amantu billah thumma istaqim thumma istaqim, kalma biyar ya gama takaita maka abin da ba wata tambaya da za a sake wa wani bayanta, sannan ya gama bayar da amsan da ba za a taɓa samun irinta bayanta. Allah ce duk waɗanda suka yi istiƙama bayan sun ce sun yi imani, to Allah ce za su fara ganin sakamakonsu tun kafin su mutu. Ranar mutuwarsu, lokacin mutuwarsu, Allah zai aiko da waɗansu mala'iku masu bishara. Idan mala'ikun nan suka zo, za su zo yin hira ne da zancen daɗi wa mutumin da zai mutu. Ba mutumin da yake bukatan uns da kalma mai kyau kamar wanda zai mutu wallahi. Babu kuma wanda ya dace ya gaya maka kalma mai kyau kamar wanda shi zai ɗauke ka ku tafi. Duk abin da mutum zai maka in zaka mutu ba zai maka gwaninta ba, saboda shi bai san abin da kake gani ba. Kai kaɗai kake ganin abin da kai kake gani. Wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mutanen da suke wurin ba sa gani, amma waɗanda za su zo su ba da tsoron shi kuma shine abokan hirarsa. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'ikun ba fa sau ɗaya ba, za su yi ta sauka ne a hankali a hankali. Kenan kamar wani taro ne za a yi na banƙaye, wanda waɗanda suka iso yanzu sai wasu sake zuwa, sai ga kuma ƙarin farin cikin yayi. In ka zauna kana ta hira da wani, in an jima za ka ji ka gaji da shi. Sai wasu ma su sake zuwa, sai ka ji su kuma wasu baƙi ne masu daɗin wani albishir ɗin da wannan bai kawo ba. Haka zai yi ta yi har a ɗauki ran nasa. Shine tatanazzalu alaihimul mala'ika. Kuma maganar su ita ce Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru. Abubuwa guda uku. Kar ku ji tsoro don ba za ku sha wahala ba wajen mutuwa.
Kar ku ji tsoro domin bayan an mutu ba azaba. Kar ku ji tsoro domin la yahzunuhumul faza'ul akbar. Lokacin da za a yi wahalan nan, ku ba za a yi tare da ku ba. Duk abin tsoron da ake ji in an mutu ana tsoro, to ku ba ku da shi. Wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki akan abin da ya faru a baya. In ka mutu zaka bar ƴaƴanka, in ka mutu zaka bar matanka, in ka mutu zaka bar wani abu mai kyau da kake so, sai su ce maka kar ka yi bakin ciki, in abu mai kyau ne zai same ka a can. ‘Ya'yanka nan da kake gani, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. ‘Ya'yanka da matanka za su same ka a can, kar ka yi bakin ciki. Dama babban abin da ke damun ɗan adam a duniya, ya tuna baya sai ransa ya ɓaci, ya tuna gaba sai ya ji tsoro. Ba a yin bakin ciki akan abun gaba tunda bai riga ya faru ba, sai dai a ji tsoron me zai faru a gaba. Ba a jin tsoron na baya don ya riga ya wuce. In da ka ji tsoro an razanar da kai, in ka fita a wurin yanzu in ka tuna ba tsoro za ka ji ba, sai dai ka ji bakin ciki. Shi yasa za su ce kar ku yi bakin cikin na baya, kar kuma ku ji tsoron na gaba. Dama damuwar ɗan adam gaba ɗaya ya tuna da past ya yi bakin ciki, ya tuna da future ya ji tsoro. To an ce musu ba tsoron gaba ba kuma bakin cikin baya. Sannan cikatonsa shine sai su riƙa ce musu albishirunku, su ce goro aljanna. Tun ba ba ɗauki ransu ba fa ana ce maka aljanna. Mun zo ne mu gaya muku mun ga aljannarku, wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Duk abin da kuka je ana ta cewa akwai aljanna akwai aljanna, mu mun gani muku da gaske ne, yanzu ma can za ku je. Wannan shine ribar sun mastaqamu, wannan shine ribar sun mastaqim. Akwai wanda zai samu wannan in ba mumini ba? Sannan sai su ce da su nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. A da kuna cikin duniya ai muna tare da ku, ai duk inda kuke zuwa nan tare da mu ake, ai mu mutanen mu haba. Sai nuna maka ba yau ne kuka saba ba, tun adama ba mun saba, kai kawai ba gan mu ba ne, shine muka bari sai a ƙarshe sai muka zo maka. He who laughs last laughs best. Duk wanda ya sai a ƙarshe ne ya bayyana kansa ya ci, ai ya fi sama da wanda a da baya yayi. Don haka da ba mu gaya maka ba ne, ai tun tuntunin muna tare. Wa fil akhirah, yanzu ma mu za mu raka ku, ba za mu barka ka tafi kai kaɗai ba ne, a can ma za mu je mu zauna tare. Saboda ya ji daɗin su baya so su tafi. A sai ce a a a ba yau muka saba ba, dama muna nan, kuma in ka zo tafiya ma tare za mu je. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Idan kuka shiga aljannan nan duk abin da ranku yake so za ku samu. Walakum fiha ma tad'un, duk abin da kuka kira ma za a kawo muku. Don haka a cikin aljanna ba sai abin da ka nema kaɗai ba, abin da ka ji kana so ma za a kawo. Sannan abin da ka tambaya a kawo ma za a kawo. Ana nufi a aljanna ba za ka taɓa iya ƙure aljanna ba, ko ka gwada cewa abin da kai ba so kake yi ba sai ka ce a gwada kawo kaza, wallahi za a kawo. Ai akwai mutumin da yake so ya gwada, ba ci zai yi ba, ala gafata malam, sai ce a kawo kaza a kawo, ya san ba zai iya cinyewa ba, amma don ya gwada ya gani akwai, sai a ce akwai. Walakum fiha ma tad'un, duk abin da kace a kawo za a kawo. Sannan abin da ma tashtahi anfusukum, abin da kake sha'awa ma kuma shi kuma za a kawo. Daga kaji cewa kana so sai kaga an kawo ko baka faɗa ba. Allah ya ce nuzulan min ghafurir rahim. Wannan shine saukan da Allah zai muku. Kuma duk duniya kowa a cikin mu yana son liyafa, ko ba shi ya shirya ba yana so a gayyace shi. Saman ma irin mutane mu masu sneaking, wallahi ba a gayyaci mutum ba kaga yana ana ta faɗa da shi sai ya shiga, yayi gumi, in ya shiga kuma kaga dan ƙaramin abu zai ci. To Allah madaukakin sarki ya ce a ranar kiyama ni zan yi muku sauka da kaina, shine nuzulan min gafurir rahim. Akwai babban biki da liyafa, Allah ne mai raba goron gayyata. To Allah shine zai gayyaci bayinsa na ƙwarai, sai Allah ya karɓe su. Wannan shine samarar illal ladina amanu, ai shine qul amantu billahi thumma istaqim.
Jama'a, manzon Allah ya ba da amsa. Mutumin nan ya samu abin da yake nema, ya ce la as'alu anhu ahadan ghairan. Kana tsammani zai sake tambayar wani bayan nan? Kai yanzu da ka ji amsar zaka sake tambayar wani? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.